أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To insha Allah za mu ɗora a tafsirin Suratul Baqara daga aya 50, wa idh faraqna bikumul bahr. Wannan dai ci gaba ne, ba gaba ba ne, mun tsaya ne a daidai nan da Allah ta'ala yana tunatar da Bani Isra'il lokacin saukan wannan Alkur'ani waɗanda suke nan birnin Madina, yana tunatar da su ni'imomin da ya masu daban-daban. Daga ciki wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Ko kuma tuna da yayin da muka tsaga muku kogi, muka tsamar da ku, muka nutsar da Fir'auna kuna gani. In ba manta ba, wannan shi muka faɗa baya, an muka kawo ruwayan cewa da suka kawo kogi ɗin suka ce Musa yanzu ya kawo su ne kuma halaka sun gudu daga mutuwa, kuma gashi za su faɗa mutuwa. Ainihin ba sai na maimaita wannan ba, ruwaya mai tsawo cewa ainihin ya ce Allah ta'ala ya umarci Musa da ya salatin annabi da alayensa, ya ce su yi wannan, su sa hankulansu ya zuwa ga nubuwa na wannan wanzo da wulayen a'imma, za su taka ruwan su hau. Suka ce sam ba su shiga halaka ba. Aka ce wannan ana ce mashi Kalib, ya ce ainihin umarni ne daga wajen Allah, ya ce eh, ka umarci na ya ce eh. Sai ya hau ya ratsa ya je ya dawo akan doki a sukwani. Suka ce su lalle ba su hau ba, sai dai a tsaga masu kogin. Aka tsaga masu bayan an umarci Musa ya yi salati, aka tsaga masu. Suka ce da taɓo, aka aiko da iska aka busar. Suka ce to ai hanya ɗaya ce, su kuma ƙabiloli 12 wacce za ta fara shiga? Sai dai a komo a ma kowace ƙabila hanyar ta, in baka ba za a yi rigima kan wacce za ta fara shiga. Aka yi masu hanyoyi 12. Suka ce to in kowace ƙabila ta shiga, ya kai ta san sauran 11 ko suna nan ko sun mutu? A mai da ruwan ya zama shara-shara kamar gilashi ta yadda za su ga juna. Aka mai da hakan. To sannan suka ratsa. To kuna ji kuna gani, aka bayan sun ratsa suka a ikan idansu suna gani aka halaka Fir'auna da jama'ansa. Shine wa agraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Kuna gani muka halakar da mutanen Fir'auna kuna gani akan idanun ku, kai murna cewa yanzu gashi an halaka maƙiyanku. Wannan ni'ima ku tuna Allah ya muku wannan. Wani abin mamaki, mai kun tunanin ni'ima ce daga Allah ta'ala, sai ya zamana wannan shallakewa da ruwa ɗin daga nan ma suka sama ma kansu suna. Sai suna cewa su ne Abaraniyawa. Abara ma'ana ya hayyake. Daga nan suka sami sunan Abaraniyawa, Hebrew. Wasu ne wanda aka shallake da su, su ne shallakawa, hayyakawa, sun hayyake ruwa ta sai ya zama kuma suna tinƙaho daga nan. Sai su waɗanda ainihin aka tsaga ruwa aka shallake da su, saboda haka sai suna tinƙaho da su, sai a ce rabu da shi wannan shallakakke ne. Wato mutane daga shallakakku sai halakakku, to su ne shallakakku, sauran mutane kuma halakakku. Sai rabu da shi wannan shallakakke, mu da aka tsaga ruwa aka wuce da mu, mu ne Abaraniyawa. Sai zama sunansu kenan ma Abaraniyawa. Sai suna alfahari da wannan. Sai su wanda Allah ya tsaga ruwa ya suka keta, To na'am, haka ne, Allah ya muku wannan ni'ima, amma in an yi ni'ima ya kamata kai ka san dalilin da yasa aka yi ni'ima din, ba kuma sai ka ɗora tinƙaho ba, domin tsallake ruwan nan an yi ne albarkacin annabin da Allah ya aiko shi, kuma annabin ma an ce ya tawassuli ne da wani annabin da ya fi shi da iyalan gidansa, sannan aka yi musu haka. So ya kamata ku san inda ni'iman ta asali da dalilin da yasa aka same ta. In ku wanda aka shallake ne da shi har da amalanke da jaki da akuya mai cewa me da kuma Samiri. A nan ne ma Samiri ya ga ainihin ƙasa na motsi, don an ce lokacin mala'ika Jibril da ya shiga akan doki ko kuma ce godiya, akan godiya, to sai zama duk inda kofatan godiyansa ya taka ainihin sai ƙasan ta riƙa motsi, yana motsi haka. Shi kuma Samiri sai ya ga wannan sai ya ɗiba, da shi ne ma daga baya je ƙirƙiro musu maraƙi. To kaga har da Samiri aka shallake, kuma har da Bal'am ɗan Ba'ura shi ma duk da shi aka shallake. To kun ga ya za a yi to kenan su shallake, an shallake da mutane daban-daban, ba yana nufin wanda duk aka shallake da shi shi zaɓaɓɓe ba ne. Duk na faɗin wannan ne domin irin wannan concept na cewa mutum zaɓaɓɓe ne ko mai ga dama yana yi, an shigo mana da shi a wannan addini. Sai aka ɗauka waɗansu mutane tun da sun ga annabi to shikenan, ko sun yi kisan kai ma sun su tsarkaka ne. Ce ya fa kashe wani fa, ya kashe wani, ya kashe bayan Allah, to ba da ya ga annabi ba, to sahabi ne. To wace maka ainihin kana samun daraja ne haka kawai da zamani ko da jini? Ana samun daraja ne da takawa, imani da aiki. To su daga wannan sai suka kira kansu a baraniya, su ne shallakako, suna ta tinkawo har ya zuwa yau ɗinmu abin da tinkawon su kenan. Maimakon su tuna ni'ima ce ta Allah su gode ni'ima, Allah ya maka ni'ima, na'am Allah ya maka ni'ima, mun ji haka ne, Allah ya maka ni'ima, Allah ya maka ni'ima. To menene ake muƙabil din ni'ima? Ku gaya mini. Godiya. Yawa, ba tinƙaho da takamawa. An maka ni'ima sai ka gode, haka ake. To su da aka yi musu ni'iman su, maimakon su gode sai suka yi takama, sai zama su hanyar sanadiyar bata. To na ana tare da su ne, ku tuna da wannan ni'ima. Wato ya kamata yanzu ku gode ma Allah da ya muku wannan ta hanyar imani da annabin da ya aiko, shine ma'ana. ثم وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وكما tuna da lokacin da muka yi ma Musa alƙawari dare 40, sannan kuka riƙi mariƙi kuna masu zaluntar kanku. Ku tuna da wannan. Wannan kuma Allah ta'ala yana tunatar da su wani abin da yake sananne ne a tsakankaninsu, kuma a wurare daban-daban alkur'ani da sannu za mu zo za mu karanta inda aka yi bayanin shi. Nan ana a dunkule ne ake tunatar da su ni'imomin da aka yi musu. A wani wuri ya zo da maganan a warware. Wannan shi kuma yana tunatar da su ne lokacin da Annabi Musa ya tafi miƙatin Ubangijinsa kwana 40, 30 da farko aka ƙara masa 10, sannan aka rubuta masa dokoki a alluna na haram da halas. To da ya dawo sai ya samu su banu Isra'ila suna bautan maraƙi. Bayan kafin ya tafi ya haliftar da ɗan uwansa Haro, ya ce ka halifce ni a mutane na, ya kafa musu shi a matsayin khalifa. Da ya tafi sai shi Samir ɗin nan ya fito musu da maraƙi. Ya ce wannan shine Ubangijin Musa, kuma Ubangijinku. Nan mai safi ya kawo ruwaya mai ɗan tsawo. Yana cewa nan ainihin Musa bin Imran alaihi salam ya ce ma bani Isra'il, idan Allah ya yi muku faraji, ya fitar da ku daga wannan kangi da kuke na Fir'auna kenan, ya halaka a maƙiyanku, to zan zo muku da littafi daga wajen Ubangijinku wanda ya haɗa, ya ƙunshi umurnoninsa da hane-hanensa da wa'azozi da lurori da misalsali don shirya gare ku. To da yayin da Allah ya kawo musu faraji, mafita kenan a halaka maƙiyansu, sai Allah ya umarci, Allah azza wa jalla umarce shi ya je miƙati ya azumin kwana 30 a wani dutse. Sai Musa alaihi salam ya ɗauka cewa bayan wa'annan mudda ɗin za a ba shi littafin, sai azumin kwana 30. To daga nan aka ce a ruwaya sai aswaki bayan kwana 30 ɗin don ya yi munajati da ubangijinsa. Sai ubangijinsa ya ce ai shi ya fi son ya zama ya yi magana da shi ba tare da ya aswakin ba. Wannan abu kuma su ishtibahin cewa kamar warin baki yana da kyau na mai azumi. Ainihin fai ake cewa, fai ba wari ba, ba warin baki ba, fai yana fitowa ne sakamakon abincin da ke rashin yunwa da abincin rashin abinci kai yunwa da ke cikin ciki. Yawa, sai Allah ta'ala ya ƙara masa kwana 10 domin ya magana da shi yana azumi ɗin. To sannan ya magana da shi, ya ba shi littafi wanda ke ƙunshe da ƙa'idodi. To a lokacin ne shi kuma sai Samiri sai ya fito, ya iya raunana hankulan raunana daga cikinsu. Sai ce da su, Musa ya muku alkawarin zai dawo bayan kwana 40. To gashi yanzu an kwana 20. To kun ga dare 20, yini 20, kun ga 40 kenan. To ya cika kenan. Saboda haka yanzu Musa ya yi kuskure, amma gashi Ubangijinku ya zo da kansa don ya nuna maku shi mai iko ne kan ya kira ku da kansa ba ta hanyar ma Musa ba. Kuma bai aiko Musa ma don yana buƙatar Musa ba, shi da kanshi ma zai iya zuwa ya magana. Suka ce ina suke nuna musu maraki. Dama ya riga ya san'anta shi daga zinariya, ya narka zinariyoyi. An ce asalin zinariyoyin zai zo a wani ɗan sura cewa kayayyakin ado ne da suka ara na jama'an Misira. To sai suka ce to wa'annan ba namu ba ne, ba haƙƙinmu ba ne, me za mu yi da su? Sai aka ce to su zubar, wato ba a yi musu izini da su yi amfani da su ba tun da ba nasu ba ne. To shi kuma Samiri sai ya tattara, sai ya narka, shi ne sai ya maraƙi, sai ya ce to gashi. Sai suka ce ya za a yi wannan maraƙin ya zama ubangijinmu? Sai ya ce to ai shi ba wannan maraƙin ne kansa ubangijin ba, ai Ubangijinku ne yake magana ta hanyar maraƙin, kamar yadda shi ma Musa ai a jikin itace yake jin magana. To shi wannan kuma mandikin masu bautan gumaka kenan, sukan ce ba gunkin ne Ubangiji ba, wai Ubangiji ya shiga ciki ne. To sai ce to ai shi ma Musa in ya je ai daga jikin itace yake jin magana, to ko itace ne ubangijinsa? To shi ma yanzu wannan maraƙin ubangijin ne ya shiga ciki yake magana ko ta hanyar shi. To shi kenan ya ce kai Ubangiji yana cikin maraƙi kamar yadda yake a cikin itaciya. Sai suka ɓace ta hanyar, sai suka ce suka ta hanyar nan suka bi wannan maraƙin kenan.
To aka ce da Musa ya zo ya tambayi shi maraƙin, ya ce ayyuhal ijilu akana fika rabbuna kama ya za'amu haula, cewa Ubangijinmu yana cikin ka ne kamar yadda wa'annan suka raya. Sai maraƙin ya furuci ya ce azza rabbuna an yakuna al-ijlu hawiyan lahu wa shay'un min ash-shajarati wal amkinati alayhi mushtamila, la wallahi ya Musa walakin Samiri nasaba ijlan mu'akhara. Yace Ubangiji ya girma ya ɗaukaka da a ce maraƙi ya tara shi ko itaciya ko katanga. Wannan ba haka ba ne. Samiri ne ya yi wannan maraƙi, sai ya katanga, sai ya haƙa rami a ƙarshen ƙasa, sai ya sa waɗansu mutane fanɗararru irinsa, sai ya sa suka sai su suke magana ta duburansa, sai aji ya yi magana. Wato shi Samir ya iya dabara, sai ya gini, ya ɗora maraƙi ɗin a kai. Ashe a ƙasa akwai wasu ƙatti. To sai aka sa ɗan wani ɗan bututu ya bi kawai. Shi ba sa ganin shi maraƙin yana motsi yayi. Ka san mai magana ba aka ga ko fatan bakin shi na magana ba, yana bubbuɗawa ba. To amma suna jin murya, shi dai gashi garau amma murya na fitowa ta bakinsa. Sai su ji kawai ya ce musu, ce kai ne Ubangiji? Ce a ba ku gane da idon ku. Ce a yi ƙwace kwashi ne, ba ni na tsamar da ku daga Fir'auna ba, na halaka shi. Ayo ashe shi ne. Sai kuma ce mo kawai shi kenan, sai dawafi, sai aka fara dawafi kawai. To ka gani, to ce kaga Samiri sai ya yi katanga, ya jona, ya sa waɗansu mutane, amma su mutanen sun sani. Haka kuma wannan dabarar masu matsafa kenan na jiya da na yau. Kullum sukan za a samu wani ne jiya yana magana ta wani bayan fage, sai a ce ko aljani ne ko kuma kamar ko wata kuma sai wangin ne ke magana. To shine ainihin. To shi wasu wayannan ta masu taurin kansu suke magana a ƙarƙashin wani dai wani yasa yake magana, sai ya faɗi abin da yi, sai ya ce musu to kun gani, wannan shine ubangijin ku, ubangijin Musa dan Imran. Sai kuma sai ya ce ainihin shi ya ce ma hadara haula bi ibadati. Wannan ruwaya, wannan magana yana da muhimmanci. Ma hadara haula bi ibadati wattikhadhi ilahan illa litahawunihim bis salati ala Muhammadin wa ali tayyibi wa juhudihim limawalati nubuwwati nabi sallallahu alaihi wa alihi wa wasiyatil wasi. To ya ce kuma wannan taɓe wanda suka yi har suka bauta mini a matsayin ubangijinsu, sakacinsu ne da salati ga annabi da iyalansa, shi ya janyo masu wannan. Don dama abin da ake ce wasta'inu bis sabr was sala, mun amince sala ɗin nan an fassara shi da salatin annabi, kuma salatin annabi irin wanda muke aka koya musu. Idan ya zama na masu bautan maraƙi ɗin nan ainihin sun sami taɓewa ne akan sakacinsu da salati ga Muhammad da iyalan gidansa da wasiyinsa bil ahas, to me kuke tsammani da ke zilani ga al'umma wanda take salatul batara? A cikin Kummi kuma ya ce Bani Isra'ila yayin da Musa ya tafi miƙati da yamin ya zo musu da alluna na Taura, Ya ce musu zai dawo bayan kwana 30 ne. Wannan ruwan ya dan bambanta da wancan. Wancan an ce ya ce musu 40 ne, amma Samiri sai ya ce musu bayan kwana 20 40 din yayi. Wannan kuma ruwan sai ce a ya ce musu kwana 30 ne. To da ya ci kwana 30 ya cika, sai Iblis ya zo musu a suran dattijo, ya ce Musa ya gudu, ba zai dawo ba har abada. Yanzu ga dabara, ga mafita. To Samiri kuma ya riga ya masu wannan maraƙi ɗin, saboda haka sai gabatar da shi, ce to ga ubangijinku. Wato ba ne wani shaidanin Iblis shine ya zo ta hanyar shaidanin mutum. Yawa ce musu to gashi nan. Saboda haka sai tunda an ce musu kwana 30 ne, bayan 30 ɗin suka shiru, shine sai ce musu to gashi Musan ya tafi, baya da har abada, ga kuma ubangijin. Don ka gwama duka wayannan biyu dai ya nuna dai wato a lokacin miƙatin Musa cikin kwana 40 ɗin tsakanin nan, ko ya zama ko bayan kwana 20 ko bayan kwana 30, tsakanin nan ne dai abin nan Samiri ya fito da ɗan maraƙi, sai suka bauta masa. To da suka dawo, da Musa ya dawo ya same su a halin da suke ciki, wanda maganin yana nan za mu gani, za mu karanta shi a wani wuri. Wannan a dunkule yana tunatar da su ni'imomin da aka yi musu. Sai Allah ta'ala ce thumma afawna ankum min ba'da dhalika la'allakum tashkurun. Sannan muka yi muku afwa bayan nan ko za ku gode. Wato bayan da suka bauta ma maraƙi ɗin, to an ce su jimlansu su gaba ɗayansu su 72,000 ne. Ruwayoyi daban-daban, wannan ɗaya daga cikin ruwayoyi, 72,000 ne da cikansu. Wanda suka bauta ma maraƙi ɗin 60,000 ne a cikinsu, 12,000 ne ba su bauta ma maraƙi ɗin. Kuma nan ko a wani ruwan kuma ya ce wanda suka yi ma gunki sujada, wanda suka yi ma maraƙi sujada kenan, su 70,000. To yana nufin kenan kamar 2,000 kenan su ne ba su yi ba kenan. To sannan sai muka yi muku afuwa da bayan wannan, wato imma dai mun yi afuwa nan ya ce ai afauna an awa iliko, ba mu wasu afuwan bautan gunkin da suka yi ba, muka yi na farkon ku afuwa ibadatihimul ijla la'allakum ya ayyuhal ka'inuna fi asr Muhammadin sallallahu alaihi wa min bani Isra'ila la'allakum tashkuruna tilka ni'ma ala aslafikum wa alaikum ba'dahu. Mun yi afuwa ga wancan, ya zama har an yafe muku wannan laifi da kuka yi, domin ko yanzu kwa gode ku koma ga bautan Allah ta hanyar lokacin da ya aiko wannan manzo nasa. An ce ainihin ga da muke maganin ya zo gaba inda ya ce ainihin kuma akwai maganin shi ya zo can gaba inda wajen yadda karɓan tuban nasu, yadda ya ce ainihin an ce su kashe kawo kansu ne a aya ta gaba. Wa idh qala Musa liqaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittihadikum al-ijla. Ya ku tuna kuma da lokacin da Musa ya ce ma jama'ansa, ya ku mutane na, kun zalunci kanku da riƙon maraƙi a matsayin ubangiji kenan. Fa tubu ila bari'ikum, ku tuba ya zuwa ga mafarinku wanda ya fare ku kenan, ubangijin ku kenan. Faqtulu anfusakum, ku kashe kawo kanku. To kaga tuban nasu da kashe kawo kansu ba yana nufin wanda suka yi bautan gunki ne suka ce Allah mun tuba, sai aka ce to shikenan.
An yafe muku ba. Zalikum khairul lakum inda bari'ukum fataba alaikum. Wannan shi yafi muku ga mahalicinku ya karɓi tubanku. Innahu huwa tawwabur rahim, shine mai karɓan tuba mai jin kai. To yaya wannan tuban ya kasance? Yaya kisan kansu ya kasance? Ruwayoyi daban-daban kan yadda suka yi. Aka ce akwai mai cewa ainihin an sa su ne, an sa su 12,000 ne suka kashe 60,000 ɗin. Kuma shi ma ba ƙaramin bala'i ba ne, tunda mutum zai ɗa zai kashe uba, uba zai kashe ɗa. Aka ware masu bautan wanda suka bauta ma maraƙi nan, wanda ba su bauta ba nan, aka ce to aka ba masu wanda ba su bauta ba makamai, suka bi duk suka sassara wa'yan. Wannan wata ruwaya ce. To kuma wani ruwaya ke cewa an ce ne su kashe kansu su masu bautan gunkin, ba wanda bai bauta gunki ba, wanda bai bauta gunki ba. Aka ce duk kowa ya ɗauko duk abin da yake ɗaukowa, gatari ne, adda ne, takobi, mashi, duk abin da zaka ɗauko. To sai aka tattara duk masu bautan gumaka wanda suka bauta ma, aka ce to kowa ya tasaran kowa. Suka yi ta dai kakakakau kakakakau. Musa yana dogara da sandansa har ya zuwa lokacin da aka yi wahayi aka ce to a ɗage. To wannan shi ma zai kama da an da ci faqtulu anfusakum, duk qatulu anfusakum ne, imma wayannan sun kashe wannan ko kuma sun kashe juna. Amma ruwayan da ke cewa duk gaba ɗayan su ne aka ce su haɗu da wanda ya bauta da bai wanda duk ai ta kashe kashe, amma da aka ɗage sai ya zama wanda suka yi bautan gunkin ne kawai aka kashe. Shi zama ba'id, ya kama ya fi zama musiba a ce su kashe junansu alhali duk sun bauta ma gunki ɗin. Zuwa can aka ce to ya isa kan. A cikin Majma'ul Bayan ya ce an ruwaito cewa Musa ya umarce su ne su tsaya a sahu biyu, kowannen su yi wanka, su sanya likafanoni. Sai Harun ya zo da 12,000 wanda ba su bauta ma maraƙi ba, suka zo da wuƙaƙe kamar adduna da mu ce kenan. Ya ce shifarul murhaba, ya ce ainihin manya-manyan wuƙaƙe ne, to kamar adduna kenan ko. Sai suka karkashe su, da suka kashe 70,000 a cikinsu. To sai Allah ya karɓi tuban saura. To wannan kenan. Kuma har wala an ruwaito cewa Musa alaihi salam da ɗan uwansa Harun alaihi salam sun tsaya ne suna roƙon Allah, suna tadarru'i gare shi, alhali su mutanen suna ta kashe juna, har wahayi ya sauka aka ce to ya isa haka, an karɓi tuban sauran rago. A cikin tafsirin Kummi kuma wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka, to wannan wata magana ta ba ne, wannan ya na gaba ne. Shikenan dai, wato fa kai fa kana dai an ce uqtulu anfusakum, yaya kashe kai yake? In an ɗauka duk wanda ya bauta mariki an kashe shi ne fa zaka. In kuma an ce duk masu bautan mariƙin ne su kashe kansu, daga ba aka ce to shikenan an yafe. Amma an yafe to wanda ya mutu shikenan, wanda ya mutu shikenan, wanda kuma yake da rai shine aka yafe ma. Ya fi kama da an kashe masu bautan maraƙin. Wa idh atayna Musa alkitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Ko kuma tuna yayin da muka ba Musa littafi da mararrabiya mai rarrabe tsakanin halas da haram. Wato an ce mashi littafi kuma an ce masa furqani a wannan ma'ana din. Wato ainihin kamar littafi din shine at-taura, Wanda ya magana dangane da imani. Furqani kuma mararrabiya, shi kuma hukumce-hukumce ne wanda ya hada da ya rarrabe tsakanin halas da haram. Wato littafin da aka ba su littafi ne babba, kamar mu littafin Alkur'ani yakan zo a dunkule, sauran littattafai wanda suka rairayo daga zantukan annabi da a fassaran Alkur'ani su sukan warware mana halas da haram, don a dunkule suke a cikin Alkur'ani. Su ko littafin Attaura an ba su shi da yawan gaske, magana mai yawa, kamar littafin fiqihu, wato wanda zai ce bai warware komi da sanka sanka. To wannan wani fassara ne. Akwai fassaran kuma cewa furqani ɗin nan shine wannan Alqur'ani, tunda haka shi aka kira shi furqani. Wato mun ba ku littafi Attaura, mun ba ku furqani, ainihin wanda abin da ya tantance muku yadda za ku gane saƙon nan wanda yake tafi, don shine furqan. So a basu wannan alƙur'anin ba, amma an nuna masu wannan alƙur'ani yana tafi, shine littafi na ƙarshe. Wato lokacin da shi wannan furqanin ya zo, shi kuma Attaura ya yi expire, ya lokacinsa ya ƙare. To kuna mun ga muku haka nan, ga Alƙur'ani, furqani kuma na nan tafe. La'allakum tahtadun, ko kwashi don ku shirye, don ku san cewa wannan shirya da aka ba ku tiryan tiryan ne har ya zuwa lokacin karewansa da kuma zuwan annabi na ƙarshe, wanda shi kuma za ku bi, wanda zai zo da furqani. Amma ba laifi ka fassara shi da furqanin ma shi, tun da yake kalma ce tana nufin mararrabiya, wanda abin da ya rarrabe muku halas da haram. In haka nan ne ainihin yana cikin babin ainihin kawo tasisin wani abu daga cikin wani ami. Kitab din ya haɗa furqan ɗin ke. Bayan an ce furqan sai aka, bayan an ce kitab sai aka ce furqan, alhali shi furqan ɗin ɓangare ne na kitab ɗin, ko ba gane ba? Wato kaman an kawo ami kuma aka keɓanci wani abu daga ciki, bil akhas kuma akwai furqani. Wannan littafi bayan yi magana kan aƙida, har wala yau kuma ya yi magana dangane da shari'a. Ka gani, an keɓanci wani da ambato ke, amma duk shi ne. To domin yi maku wannan ne don ku shirya. To kaga littafi ainihin mene manufan saukar da littafi? Shirya ga mutane. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Don shirya, don ku shirya, domin da a ce sun riƙe wannan littafi da furqani, da su ne za su zama farkon wanda su imani da wannan annabi su bi shi, don abin da littafin su yake nuna musu kenan. To su ne aula. Duk wani maganar da muke ake karanta, duk ana tunanta su ni'imomin da aka yi musu ne, wanda ya sai zama su ne suka cancanci su imani da wannan manzo, ba su butulce ba. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ujra fatub. Oh, na kuma baya ne? To shine haka nan yazo, haka nan yazo. Eh, haka ne, wancan ya fara zuwa sannan wannan. Fatubu ila barikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum inda barikum fataba alaikum innahu huwa tawwabur rahim. Shi mun riga mun fassara wannan, tunda ainihin an yi maganan bautan maraki, sai aka kawo batun zuwa da furqani, sannan kuma aka koma batun bautan maraki. Saboda haka mun yi bayanin shi batun bautan maraki din, wanda suka aka karɓi tubansu bayan sun kashe kawo kansu. Da a ce ana sa irin wannan, ka san ko da kaɗan ne zai imani, ko a ce a tattara wanda suka yi laifi a kashe juna. Mu ana ce an ce abin da neman da Allah ta'ala ya ma wannan al'umma bai jarabce ta da irin abin da ya jarabci na farko da shi ba, na ainihin ya sa su kashe kawuka. Akwai wani ruwa nan da shi kawo a cikin Faidul Kashani, babu laifi Idan muka karanta. Ya ce wannan ko yayin da Musa alaihi salam ya ainihin tona al'amarin maraƙi, wato Allah ta'ala ya tona al'amarin maraƙi ta hanyar Musa alaihi salam, ta hanyar inda ya furuntar da shi ga abin da shi Samiri ya yi. Sai Musa ya umurci wanda bai bauta ma maraƙi ba a wannan ruwaya ya kashe wanda ya bauta ma maraƙi. To sai suka ce duk cikansu duk ba mu bauta ba. A ce kai ba ka bauta, ce a shi bai ba. Ta wanda suka bauta ma maraƙin sai suka ce su ba su bauta ma maraƙin ba. To sai aka rasa wane ne ya bauta, waye bai bauta. Sai Allah azza wa jalla ya ce ma Musa alaihi salam, to ka mutsuka wannan maraƙi ya koma ka narka shi ke narka wannan maraƙi, ka wurga shi, ka zuba shi a ruwa, ka mutsuka shi ka zuba a ruwa, a narka shi a zuba a ruwa. Tunda zinariya ne yana karɓar narkawa ai ko narka shi ne kai ka zuba ruwa ya baje ya haɗe da ruwa ɗin. To sai ka ce ma su je su sha ruwa. To sai aka yi haka nan, sai duk wanda ya bautan sai suka je sai suka sha ruwan da ya cakuɗa da narkakken maraƙi ɗin. To sai duk wanda ya bauta ma maraƙi sai fuskansa ta yi baƙi da hancinsa da idan suka fito baƙaƙe ƙirin da leɓensa. Ce faman shariba ma'ahu iswar da shafatahu wa anfahu, wanne sai leɓensa da hancinsa ya baƙi ƙirin in ya bauta ma maraƙi. In kana abyadul laun, in shi dama launinsa fari ne, sai leɓen da hancin ya baki. Wa in kana aswadul laun wa bana dhanbu wa biyadda idza kana aswad, idan kuma shi baki ne wanda yake nufi a cikin su akwai baƙaƙe da farare ke. In mutum baƙin fata ne sai leɓensa ya fari da hancinsa, idan kuma baƙin farin fata ne sai leɓensa ya baƙi da hancinsa. To shi ke. To kaga ba wata ba ta tantama ta tantama kenan. Sai kawai sai aka gano wayanda suka yi bautan maraƙi ɗin, sai umarci 12,000 su fita da takubba da wuƙaƙe su kashe su. Wato 12 ne ba 12 ne ba su bauta ba kenan. Sannan mai shela ya shela ya ce ala la'anallahu ahadan atqahum biyadin aw rijlin wala anallahu man ya'malu al-maqtul la'allahu tanbihun hamiman aw qariban. To aka yi shelanta cewa tsinon Allah ta tabbata ga duk wanda ya kiyayi ɗayansu da hannunsa ko da ƙafansa, wato yake ya nemi ya zama ya kare shi kenan. Kuma la'ar tsinuwan Allah ta tabbata ga duk wanda ya ƙin kisa ɗin saboda son wani ko kuma dangantaka. To sai su waɗanda ba su yi bautan gunkin ba sai suka ce kai, mu ai mu aka fi sa mu masifa, yanzu za mu kashe iyayenmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu da hannunmu, alhali mu ba mu bauta ma maraƙi ba.
Wannan ba ƙaramin masifa ba ce. Sai Allah ya yi wahayi ga Musa alaihi salam yake cewa na jarabce su da wannan ne saboda yayin da suka ƙaurace ma bautan maraƙi ɗin ba su yi hijira ba, kuma ba su yi gaba da wa'annan mutane ba. Wato kenan yayin da a ce sun ƙaurace musu, sun rabu da su, sun an rarrabu, wato an zauna a gari ɗaya kenan, wannan suna bautan maraƙi, wa'annan ba su yi, shi yasa sai aka jarrace su. To yanzu ku da hannun ku kashe su. Sannan ya ce da shi kuma kullahum man da Allah bi Muhammadin wa ali tahirin tayyibin yashalu alaihi qatlul muhiqqina lil qatl bi dhunubihim. To sai ce amma duk wanda ya addu'a ya roki Allah da Muhammad da alihi tahirin, to kisan zai mishi sauƙi. To sai suka yi haka nan, sai zan ba su sami raɗaɗi wajen kisan ba. Nan ya ce a cikin suwahum ya ce su 60,000 ne, kuma wasu wanda ba su yi bautan gunkin ba su kuma su dubu a ya ce wannan ba shi ba 60,000 ba, sittu mi'a ya ce wahum sittu mi'ati alf, wai dubu nawa kenan? 600 kenan, aiko da yawa. To a cikin Kummi kuma ce Musa alaihi salam yayin da ya dawo daga miƙatin ubangijinsa, mutanensa sun bauta ma maraƙi ba, ya ce musu bayan ya yi fusata ya kuma zarge su, ya ce ku tuba zuwa ga Ubangijinku ku kashe kawo kansu. Suka ce ya za mu kashe kawo kanmu? Ya ce kowannen ku ya tanadin takobi ko wuƙa, in na hau kan mumbari to ya ce ku ba takunu antum mutamathili, za ku ɓadda kama kenan, kamar ku rufa kawo kawo, kar ya zama ɗaya bai san ɗaya ba, sai ku kashe juna. Sai masu bautan gumakan suka, masu bautan ijil ɗin suka haɗu su nan kuma sai ce 70,000. Bayan Musa ya sallah da su ya hau kan mumbari, suka yi ta kashe kawo kansu har wahayi ya sauka aka ce su ɗage. An kashe 10,000 a wannan ruwayan kenan. Fa kai fa kana dai kisa ne wannan na dawo maganan baya ne, tun da yake haka karatun yayi gaba ya baya. An kawo maganan saukar da littafi a tsakiya, don dama asalin zuwan Musa miƙati ɗin da ya zama su sun riƙi maraƙi ɗin nan ya je karɓo littafi, to sai su kuma suka suna jiran shari'a ya zo musu, sai Samiri ya bullo musu da bata, sai kuma suka bi. To shi yasa aka shigar da maganan zuwa da littafi ɗin, wanda aka yana nan tafi cewa an ce saboda fushi ma ainihin Musa har ya allunan sun suɓuce a hannunsa, sannan ya sake koma aka rubuta masa alluna, sannan ya sake dawo masa da shi. To wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. To kuma ku tuna da yayin da kuka ce ya Musa ba za mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah ƙarara jaharatan, irin wato mu gan shi da idanunmu kenan, gashi a ce wannan ne Ubangiji. Sai tsawa ta kan maku ta dandana, wato ma'ana ta kan maku kuka mutu kenan. Wa antum tanzurun, kuna gani kuka mutu.
Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan kuma muka tada ku bayan mutuwanku, la'allakum tashkurun, ko za ku gode. To wannan shi ma da ana tunatar da su ne wani abin da su duk wa'annan su Isra'ilawan Madina sun san wannan sare daga kakanninsu, cewa ainihin shi Musa alaihi salam yakan je miƙati ya gana da ubangijinsa ya sauko, yakan hau kan dutse ne, in ya je daga ya zo ya ce musu Allah ya ce kaza, ya ce kaza. To shine wata rana suka ce to kai kullum sai ka dawo ka ce maka hau sama ka je ka dawo ka ce Allah ya ce kaza, to kai ne kawai kake jin magana Allah da mu mana so mu ci. Ya ce ba ku imani ba, suka ce mu tabbatar dai da gaske ne, ba muna son ne mu ƙara imani. To sai zaɓi masu hankali a cikinsu, mutum 70 manya manya 70 a cikinsu, wanda su ne kamar dattawa masu hankali, masu ma'abuta ilimi da basira da kuma manya dai, wanda su ne in ko da za a tattauna irinsu ne za a tattauna da su. To shi kenan sai aka zaɓi masu hankalinsu guda 70, sai ya je da su miƙatin kamar da ya saba, suka zauna, sai suka ji murya ana cewa Musa akwai kaza ku bar kaza, a yi kaza a bar, ana murantarsa ana hana shi. To shi kenan sai ce to suka ce eh mun ji murya, amma ina mai magana, muna so mu gan shi. To nan take sai tsawa, duk sai suka mutu, duk su 70 ɗin. To sai Annabi Musa ya shiga magiya ya zuwa ga Allah, ya ce ya rabbi, in na koma ma bani Isra'ila na ce wayannan 70 ɗin nan sun yi tuɓar gaza sun mutu, za su ce ka dai je ka kashe su dai kawai, wayannan su ne shugabannin al'ummar nan. Allah kai ya dai ta yi roƙo dai, to har dai kuma Allah ta'ala sai ya tashe su daga matattu, sun san sun mutu suka dawo. To ku tuna da wannan. A cikin Uyun Ahbar Rida daga Imam Rida ya ce su 70 ne Musa alaihi salam ya zaɓe su, suka hau dutse tare da shi. Sai suka ce mashi kai ka ga Allah ai, to mu ma ka nuna mana shi kamar yadda ka gan shi. Sai ya ce ban gan shi ba, domin ba yiwa ga Allah. Sai suka ce to mu ba za mu imani ba sai mun gan shi. To wannan kisa yana nan tafe a suratul Araf. Da yawan masu fassara za mu zo kan wannan, ba zan faɗi fassara tun da wannan ba annashi ake magana ba, domin akwai fassara da ake cewa Annabi Musa ya ce Allah ka arini anzur ilaik qala lan tarani. To da yawan masu fassara duk sukan fassara shi da cewa shi Musa ne ya ce yana son ya ga Allah. Ala dai daga ruwayoyin da muka samu daga imma din mu suna mana ba haka ba. Sun shi Musa annabin Allah ne, ya san ba zai yi ga Allah ba, kuma bai ce yana son ya ga Allah ba. Amma su mutanen ne suka ce lalle sai sun ga Allah. Sai ce to ya rabbi ka ji abin da na ce, to shikenan to roƙa. To shine sai ce ya rabbi arini anzur ilai, sai ce masalan tarani. Wannan mun zo kisan shi a Arab ma kawo magana. To amma nan kamar da a wurin nuna cewa to su suka ce lalle shi ya gan shi, shi a ban gan shi ba. Suka ce lalle ka gan shi, sai ka nuna mana shi. To shine tsawa ta kan masu. A cikin tafsirin da ake ce ma tafsirin Imam, yayin da Musa ya so karɓan alkawarinsu, ya raba tsakanin Yayin da Musa kai ya so karɓan alƙawarinsu, ya raba tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya wanda suka gazgata da annabcin manzo na ƙarshe da imamin a'imma ɗinsa. Suka ce sai su wayannan sai suka ce a'a, ba za mu imani da kai ba akan wannan har sai mun ga Ubangiji da kansa ya yi mana, ya gaya mana cewa haka nan ne. To wannan dai kissan cewa za sai sun ga Allah kuma tsawa ta kama suka mutu sananne ne a wurinsu, ana tunatar da su ne. To ku tuna da wannan, waye maku wannan ni'ima din, ku tuna da zababbunku su suka yi wannan. Idan ku masu hankalin su suka yi wannan, ya sauran kuma kenan. Ka san Samiri nan da nan ya sami wurin aiki. Ba mamaki Samiri ya sami aiki tun daga ga malamai. Yanzu kamar nan in ustazai ba su gane al'amari ba, Ustaz Ustaz, shek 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 shek, in ba su gane ba, me kake tsammani da sauran amawa? Wanda ke aniyar da nake ganin zama lokacin kamar amawan sukan fi ustazan, saboda wasu ustazan yan tijara ne. Ban ce duk ustazu fa ɗan tijara ba ne, wasu na ce, ko mafi yawansu yan tijara ne, suna kiyaye jarinsu ne da ribansu. Amma su al'umma masu bi su addini suke yi, su suna su saboda haka wani lokaci sai su ga kaki wannan dai kana yin business ɗinka kake so ka gyara, mu bari mu bi inda za mu fita gobe kiyama. Shi kuwa ainihin business ɗin shi ya dame shi. To su wayannan zaɓaɓɓunsu ne suka yi wannan tuɓar gaza. To wannan an tunatar da su wannan ni'iman ne. To sai kuma wata ni'iman ga suna a jere an tunatar da su. Wa'yansu daga cikin zantukan da muke yi za su zo a warware a nan gaba a tafsiri. Yawa. Saboda haka tun da warwarewansu sa zo a mahallinsu. Amma yanzu a dunkule ana tunatar da Bani Isra'ila Madina ne ni'imomin da aka yi musu. Na'am, kakanninsu aka yi ma, amma su ake ce musu da sigan muka yi maku. Su da suke da rai a lokacin su ake ce musu ku, alhali kakanninsu aka yi ma, saboda da su da kakannin nasu duk abu guda ne, su ci gaban kakannin nasu ne, kuma suna alfahari da abubuwan da kakannin nasu ka yi. Saboda su dai ɓangare guda ne, ni'iman da aka yi musu aka yi ma kakannin su aka yi ma, sai aka ce to ku tuna da wannan ni'iman da aka yi, da aka tada ku bayan mutuwa, ko za ku gode, ku dawo yanzu ku fahimci wato wannan Allah ta'ala ya yi muku wannan ni'ima ne don ku shirya yanzu ku bi wannan annabi. Shi yasa ba mamaki kamar tafsir Imam da yake cewa ainihin sun karyata da nubuwan annabin ƙarshe ne da walayan Sayyidul Ausiya, sai akan wannan ne aka yi masa hakan. To wa dhallalna alaykumul gamama wa anzalna alaykumul manna was-salwa kulu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yadhlimun. Kuma muka inuwantar maku da giragizai, muka kuma saukar maku da manna da salwa, muka ce ku ci daga tsarkakan abin da muka azurta ku, kuma ba su zalunce mu wasu wanda suka yi zalunci kawo kansu, kawo su suka yi wanda suka yi zalunci ba su zalunce mu, in ji Allah, kansu suka zalunta. To wannan sigan sai aka koma ga wanda suka yi zalunci, wanda suka ba ce wa ma zalamtumuna ba, sai aka ce wa ma zalamuna. Sigan sai koma da wanda suka yi zalunci a wancan, da bautan maraƙi da kuma yawan butulcin da suke bayan an musu ni'ima, ai musu wannan su ce ai musu wannan. To ku tuna da wannan, an maku wata ni'ima, shi ma wannan duk sun san da wannan. Ainihin suna ciki, suna lokacin da suka aka tsamar da su daga Fir'auna, suka fara tafiya a dokan daji, ga wuri mai yawan duwatsu, ga zafin rana, ga rashin ruwa, ga rashin abinci. To gashi kuma ana tafiya, ga mutane da yawa. Abinci kam samun abinci zai wahala da wannan hali, saboda suna tafiya ne a dokan daji, ga su dubbai ne.
Kamar yadda muka ga a wani ruwan ya ce su 72,000, wani ma ya ce ainihin 200,000, wani 600,000. Yawo suna tafiya suna karuwa tunda sun yi shekaru suna tafiya da. To shekaru suka yi masu yawan gaske, har ma a ciki ne suka ainihin suka yi makuwan shekara 40, wanda maganan makuwa na nan tafi shekara 40 a cikin jimlan shekaru suna makuwa. To a wannan lokacin sai aka saukar musu da abinci daga sama, suka ce ya zama ainihin to mai za su ci, sai aka saukar musu da abinci daga sama, manna da salwa. An ce manna ɗin abinci ne da yake yakan sauka kamar sauka raba, ya sauka a ganyayyakin itatuwa da ciyayi su tattaro shi kamar fari kamar ice cream. Kawai sai mutum ya tattara shi himmi ya riƙa ɗiba yana ci kawai lafiya lau lafiya, yana da protein, yana da duk abin da jiki yake da buƙata, gashi kuma da daɗin ci. Sannan kuma salwa ɗin nan an ce ainihin tsuntsaye ne, sai su kawai sai su kamar su zawo kamar farin dango kawai zo su barbazo, sai mutum ya kama yadda yake da buƙata kawai sai ya yanka ya gasa. Amma ka ga mutum ya yi tsinke kamar na tsire ya jajjera tsuntsayen kawai kamar tantabaru ko yan shila, ya gasa abin shi kawai ya goya ci gashi kawai, ga kuma ya ɗebi manna ya yi lafiya lau. Sai ruwa suka ce kuma ina ruwa, aka riƙa bubbugo masa ruwa, shi ma zai yana nan tafi, aka dutse na fito masa da ruwa sai su sha, ga ruwa kashar su sha, ga kuma abinci su ci. To ku tuna da wannan ni'ima. Sannan kuma ba farko ne ma wannan tsallake shine dallana alaikum ragama, tsananin zafin rana na dukan kawo kansu in suna tafiya ɗin nan, sai giragizai su yi masu inuwa. Kamar yadda akwai wani munazara da wani malamin Yahudu da ya da Amirul Mu'minin, yana ta gaya masa ni'imomin da aka yi musu, yana cewa to shi annabin kowanne aka yi mishi. To duk ni'imomin nan kowanne ya faɗa, sai Amirul Mu'minin ya ce masa kuma Allah ta'ala ya yi ma wannan annabi mu fiye da wannan. Sai ya gaya masa inda ni'imomin da ya masa, sai ya ce eh to ai mu kuma an mana kaza, ko mai aka yi ma annabi, sai ya lissafta masa daban-daban, har sai wani yana nan a 80 judge insha Allah mai sha'awan ya karanta. Duk wa'annan ni'imomin Allah ta'ala ya ma annabin mu fiye da wa'annan, duk da suna ana tare da su an masu wannan ni'ima. To sai suka ɗora tunƙawo da shi, amma shi wannan rahibin Yahudu din da ya zo yana tunƙawo da cewa to ai musu ni'imomi, kowace ni'imomi aka yi ma annabin ku, sai na ai Allah ta'ala ya ma annabin fiye da duk abin da ya yi muku. Daga ciki har da ai mashi inuwa da giragizai, ce to ai ku an muku ne lokacin da aka tsallake da kowa, muku wannan manzon mu tun yana yaro ƙarami Allah ta'ala ke mashi duk inda ya ji Allah girgije yana masa inuwa. To akwai batun cewa sun gaji da abinci ɗaya yana nan tafi bayan wannan ni'ima ɗin. To ba zai mu je gare shi ba sai mun kawo nan, bari a gurguje mu je ko da wani gaba mu tsaya. Wa idh qulna udkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum ragadan wadkhulul baba sujadan wa qulu khittatan naghfir lakum khata'iyakum wa sanazidul muhsinin. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Ku kuma tuna da yayin da muka ce muku ku shiga wannan alƙarya. An ce wata alƙarya ce ana ce mata Aila, sunan gari ne.
Lokacin da suke tafiya din sun riƙa yada zango a garuruwan mutane. Wani lokaci yakan zama na a tafiyar nasu in sun haɗu da gari yakan zama ba lafiya ba ne, duk mutanen garin za su ga baƙi sun zo da yawan gaske, su ce kai kai. Kun san zamanin da ko yanzu ne ainihin kuna da gonakinku da ruwanku da sauransu, wasu su zo su ma su zo garin, ai kaga su ma yanzu kenan za su amfana da wannan ne, ballantan sai faɗa. Saboda haka wani lokaci akan ta faɗace faɗace a tafi tafiyan, suna da tarihin haka nan, ko su ce ai an ga wasu runduna suna tafi, kafin ma kawai suna cikin daji, dokan daji, sai a cin masu da faɗa kawai. To sai suka zo wani gari aka ce ba wani damuwa, wannan ba wani rigima, kar ku ji tsoro, wannan alƙaryan Allah ta'ala zai sauƙaƙe zukatan mutanen garin, ba za su yi faɗa da kowa. Abinda ake buƙata kawai ku shiga ƙofan garin kuna masu sujada. An ce ma'anan sujada ku yi sujudu shukur, ku kunya da kai. Aka kuma ce ku faɗi wata kalma, su ku ce hibba, wadda take nufin sarayarwa, wato ma'ana Allah ka yafe mana, ka sayar mana da zunubin. To lokacin za ku shiga garin ku sun koyar da kai kuna cewa Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana. In kuka shiga haka nan, su mutanen garin za su ce muku barkanku da zuwa. Za su ce ga baƙi amma sun zama dan kasa, ba wani damuwa, za a karɓi kwano biyu. To su kuma fabadal ladina zarmu qawlan ghayra alladhi qila lahum, sai wanda suka yi zalunci suka canza kalma ba wanda aka ce musu faɗa ba. Ba an ce musu su ce hibba ba, ko yana nufin sarayarwa, sai suka faɗi wata kalma. Ban sani ba ko tana iya hidda ɗin nan harshen su ma hidda ɗin ne, don su mutane suna cewa sun faɗi wata kalma ne kuma ta kama da hidda ɗin, amma ba hidda ɗin ba ne. Don haka wasu ke cewa suna cewa wai hidda ne, wanda yake nufin alkama. To ba kun ce hidda ba, sai su ce hidda ko wani abu mai kama da hakan. Kuma maimakon da su aka ce ba an ce su shiga suna sun koyar da kai ba, sai suka shiga suna tsallan kwado. Wato su da duk abin da aka ce su yi sai su ƙi. Yawa. To shi kenan sai aka saukar musu da azaba wayanda suka saba din, suka ce wai wai a shiga ana kaza, to ba haka za mu yi ba. Naga lokaci na ƙurewa ne, da zan karanto muku in su rayoyi dangane da takamaiman irin yadda suka, wani gari ne, yaya suka shiga garin, ya kuma me ma'anan sujada, menene kuma ma'anan ainihin rijis ɗin da aka saukar masu. Amma na ga lokaci ya ƙure, insha Allah in zai yi ma sake ziyartar wannan a karatu na gaba. Na so in dan tunatar da mu dangane da waɗansu abubuwa da suka shafi daidai wannan lokaci na shekara, watan Safar da muka shiga, wanda yake wata ne da yake da waƙa'i daban-daban. Yau mu muna lissafin 8 ne, aga wasu na lissafin kuma yau suna cewa 7 yau. A 7 ne shahadan Imam Hassan al-Mujtaba a Madina. Shine muka yi, mun yi zama musamman domin wannan ajiya. Amma akwai wasu waƙa'i da suka auku a farko-farkon watan wanda na so in magana a kansu, duk lokaci ya ƙoƙure mana. Na farko, ran 1 ga watan Safar ɗin mun magana wancan kar, muka ce rannan ne shigan iyalan gida ya zuwa gefen Dimashq, da abin da ya faru da wani ya shammaci ga Imam Zainal Abidin, ya kusa da shi ya ce to ka baka gani ba, yau galaba yana wajen suwa ne ne. Rannan kuma rannan ne kuma ainihin aka shiga da su gari. To kuma har wala rannan ya dace da farkon fara yaƙin Siffin a Shekara ta 37 bayan hijira. An ce mayaƙan Amirul Mu'minin alaihi salam 90,000 ne, mayaƙan Mu'awiya kuma alaihi lanatullahi 85,000 ne. Daidai lokacin aka fara, don an yi kamar wata 2 cur ana zaune ba a yaƙi ba. An yi ƙarshen Zulhijja, an yi Zulhijja, an yi Almuharram, duk ba a yaƙi ba. Sai a har ma su kuma suka fara tunanin shi Amirul Mu'minin ne yana jin tsoro ne. To shi ko yana saurara musu ne ko la'alla sa dawo ga shiryarsu. To har ya zama da dai ranar 1 ga watan Safar yaƙin ya faru. Har kuma aka ce ainihin Amirul Mu'minin ya kira shi Mu'awiya, yake ce masa, wai haka ya Mu'awiya, halumma ilayya fa barizni wala yaqtulanna nasu fi ma bainan, ka zo kai mini mubaraza ne, mai mubaraza ce, ka zo mu kwama da ni da kai, idan ka kashe ni shikenan sai kai mulkinka, in kuma na kashe ka, kaga tsakanin mu biyu ne, ɗaya kashe ɗaya an huta, maimakon mutane su kuma mutu tsakaninmu. To shine sai Mu'awiya ya ce ma Amr bin al-As, me kake gani? Ce lalle ya maka nasiha, laqad ansafaka Aliyu. Ya ce ka Ali ya maka nasiha. Sai ya ce Mu'awiya ya ce wallahi ba ni ne za a roɗa da wannan ba, ka taɓa ganin Ali ya taɓa kwamawa da mutum ba shi ya kashe shi ba? To zai ce to tunda abin haka ne, kai sai kai je ka kai mubaraza da shi, na umarce ka. To shine ainihin Amr bin As ya je mubaraza da Amirul Mu'minin, da ya ɗaga takobi sai shi kuma Amr ya kwara al'auransa, sai Amirul Mu'minin ya kawo da kai sai ya zuba a guje. Don haka ma sukan ta magana ce ya shi Amr bin As ya ce ya yi mubaraza, sai ce da kai mubarazan ba ka gudu, ya ce to kai kayi ne ka gudu. Ce yakan ce amma yakan ce mishi ka gode ma Allah, ka gode ma al'auranka in ta ƙwace ka. To kuma kamar yadda muka sani, waƙiyan ta ƙare da hila ne, ba da an yaƙi ne aka wanda ya fi ƙarfi ya murƙushe da lafiya lau, amma lokacin sai ya ƙare da makirci. To har wala kuma majalisin Yazid ya faru ranar 2 ga watan Safar, kuma shahadan Zaid bin Ali bin al-Hussein shi ma ya kasance a farkon Safar ne, 2 ga watansa. Shi al'amarin Zaid bin Ali bin al-Hussein dan Imam Zain al-Abidin ne, dan uwan Imam Baqir, wanda aka ce bayan da suka kashe shi, magoya bayansa sun ɗauki gawansa sun je sun haƙa rami sun bizne shi, suka bi da ruwa ta kai, wato sun tsaye da kogi kenan, suka haƙa ƙarƙashin kogin suka sa gawansu suka saki ruwa ya bi don su ɓatar da kabarin. Amma da aka kama su aka dunga azabta su, ɗaya ya kasa dauriya ya nuna musu inda aka bizne Zaid bin Ali, suka ciro gawan suka tsira gawan su ana jifanta. Bayan sun jajja gawan a ƙasa suka soke gawan. Kuma duk ya kamata a zama masu ishara, tun da suka soke gawan an ce sun batta ta shekara cur kuma yana nan lafiya lau. Sannan suka yi umarni da a ƙona a watsa ruwan a kogin Furat. Suka yi haka nan, suka Ƙona shi suka murmusa, tun da an ƙona mutum gawayi yakan zama gawayi. Suka ɗauki gawayi suka murmusa, suka murmusa, suka sheƙar akan ruwa, sai suka ga ya haɗu akan ruwa ɗin. Ya ce musu wasa ya alamun ladina zalamu ayyamun qalbin yanqalibu. To kuma har wala shahadan Sayyida Ruqayya yar Imam Hussein ya kasance ranar 5 ga watan Safar. Shi kuma al'amarin ta na ji a zaman majalisin Ashura mun dan faɗa kaɗan cewa ainihin Yazid ya je tana ta kuka don ya sa su a wani kango ne kusa da fada, yana iya jin kukan. Ya ce menene? Ta ce aka ce ai yar Husaini ce take ta kuka, ina babanta? Ya ce ko kai mata shi. Ya ce kai, ya ce ko kai kan mana. Ta hana shi bacci. Sai aka kai mata kai a tasa, ta ce ita ba abinci ta ce za ta ci ba, tana ina babanta ta ce za su. Aka ce ai baban naki. To ba ta iya ganewa zai babanta ya zo a tasa. Ta buɗa ko sai ta ga shi ne, sai ta fada akan ta yi ta kuka har ta cika. A ce Imam Zainul Abidin ya tona rami a wannan kangon gida da aka sa su wanda bai da rufi, ya bizne ta nan ya zama kabarinta. Yanzu kabarin Sayyida Ruqayya yana nan da kubbansa da dare ɗin shi, zallansa zinare ne. Kuma yanzu ba sai dai a nahiya ka ce da can akwai fadan Yazidu a wajajen. In ka je ziyarar Sayyida Ruqayya sai dai ka ce da dai can akwai wajajen nan ne. Wannan kangon shine ya zama abin da ake hangowa daga nesa, yana kalli tsagwaron zinare. Su ne wannan masu cewa ana bautan guki suna ta ƙoƙarin su kai hari wajen da ta gabarinta da na Sayyida Zainab, wanda shi ma yana ta Dimashq, wanda ana ƙera ganin kubbansa daga nesa. To insha Allah wannan dai tunatarwa dangane da waƙa'i ɗin farkon safar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah ka gane da mu abin da muke karantawa, ka shirya da mu da shirin da ke ci, ka ba mu ikon aikata. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.